To, akramakallahu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, akramakallahu, shekara 62 masu albarka.
Alhamdulillah.
Yanzu ka shekara 62.
Alhamdulillah.
Saboda 'yan baya.
Haka.
Wane tudu, wane gangare aka biyo na sirrin samun nasararka?
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadri miqdar al-azim. Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah sallallahu alaihi wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ya himmata shaykh hiduri lana bi hadha al-mahdar wal tati fi nazrati tatina bi zafar. Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tambaya nan da shi Maulana Sharif ya yanzu tambaya ne wanda yake yana bukatan ainihin bayanai da yawa, amma dai ana so a takaita shi ne. Ni dai aihuwa na cikin lissafin na boko 17 ga watan Fabrairu 1963. To idan mutum ya lissafi zuwa yanzu ya kama shekara ainihin 62. Idan aka yi lissafi na Muhammadiyya kuwa shekara 63 ya cika, har ma an haura kai kaɗan kenan. Saboda haka nan to daga tashi na, na tuna dai shi sittiniyat a ce 1960 wani abu, tunda yake 63 ne, kafin cika 70 an riga an sa ni karatun Kur'ani. Na tuna 1972 na sauƙi Kur'ani, 72. Muka yi walima 1973. Lokacin bai da sauƙi a ce an samu inda ake walima kullum kenan a wannan zamani. To daga kammalawa wannan kuma muka fara karatun Ahalari, ana ta koya mana na yara da fassaran da karatu muna ta addacewa. To na shiga primary kenan 1971, 72 kuwa na yi saukan. Ba rana ta kullum da ne yake misali a aji, wannan ƙaramin yaro ya yi saukan Kur'ani, wannan ƙaramin yaro.
A lokacin abun mamaki ne ɗan
Abun mamaki ɗan ƙaramin yaro iri na ya zama shi ya yi saukan Kur'ani. Duk tsarana da za mu ce mun karatu da su, na riga su saukan Kur'ani. Wanda duk za a ce tsara na wannan shekaran ku daidai ko na ya girma shekara ɗaya biyu ko kuwa ka girma wani duk aini. To sai daga wancan batun makaranta dai babana bai yi wasa ba. Don kullum abin da ke tunatar da ni sunan kakana na baka, kuma malami yake a nan gari, kowa ya san shi. Ina so kai ma Allah mai da kai irinsa ko fiye da aka. Abin da yake tunatar da ni kenan. Ni ba na manta wannan yaro yana magana nan kullum. In ya ga na yi kwana biyu ban yi karatun Kur'ani ba, wasu lokacin na barci ma zai tada ni da bulala aka zai ce kullum sai dai yawo sai zuwa ƙwallo ba ka yin karatun Kur'ani. Haka dai ne muka dole mu shaku da Kur'ani. To haka dai ne muka tashi har muka gama firamare, muka je sakandare. To ba ma rabuwa da batun dai a yi karatun Kur'ani. Batun littafin Ahalarin nan ne dai muka yi fama da shi har idan aka je kolejin nan sai ganin sai dai Allah ya adana lokacin nan. Abubuwa da ake ta yi na wancan lokaci daga fati da mene da mene suka ɗauki hankalin matasa lokacin nan. Amma duk da haka shi babana bai yarda cewa ya sake mu ga irin wannan ba. Ni na iya ƙwallo kuwa, kowa ya san lokacin da na tashi ma na iya ƙwallo sosai. Amma kuma bai yarda a ce wannan shine ke ɗauko hankali na. To lokacin da muka shiga shekara na ƙarshe a secondary school na Nasarawa Teachers College Kainji, lokacin Allah ya haɗa mu da wani bawan Allah. Shi yana nan har yanzu mutumin raha ne a nan kasan Kebbi. Ana kiran shi Malam Ahmad Sarki Umar Raha. To haka dai ne muke ta kiran shi, yanzu babban shehi ne, shekaru ya yi nisa yanzu aka. To shi ne ya ƙara jaddada mana cewa mu zo muna ta karatu a wurin shi. Sai na ce dama mun fara Ahalari, za mu so mu sake fara. Ya ce a karan fara mu je sai da aka fara da Hausa, ba ma jin Hausa irin magana da nake cewa lokacin ba mu san Hausa, muna ta karatu muna ta koyan Hausa.
Wato abu biyu kuka haɗa.
Abu biyu. Abu
Ga koyon yaren Hausa da kuma koyon karatu.
Koyon karatu.
Subhanallah.
Wallahi. To sai zamanto karatu lokacin kamar dai ka addace abin da duk ake gaya maka, sai maka bayani ka fahimci abin da ake nufi da shi. To haka ne muka rabin Ahalari lokacin muka shiga babun sahu da shi, duk abin da aka karantar da mu da Hausan zan gaya maka, zan fassara maka shi da Hausan.
La ilaha illallah.
Gaba dai ko da wayansu ban gane mene ake nufi da, Mun riƙe fassara.
Amma dai ka riƙe fassara.
To ko da na zo gida kuma na ci gaba da kawunmu wanda yake limamin Kutige wanda ya rasu aka nada wannan na yanzu. To shine dai na ci gaba da karatu da shi. To sai muka zo muka shiga kwalejin ilimi nan Minna. Akwai maganganu da suke ciki da yawa, amma dai ban sa wayannan don ban so in zo COE ba lokacin na university. Na samu admission ma na University of Sokoto. Amma shi babana bai so in je ba. Yace shekaru na ba yawa, ni yaro ne, sannan kuma gashi nan ainihin shi yana so na baya son nisa da shi. Muka zo nan COE late admission. Lokacin na so in karanta agric science ne. An riga an gama komi, aka sha su sun cika, aka kai da zawo na da distinction a agric science amma ba general science. Sai wancan yana cewa da ma na general science ne zai iya ya tura dan ya ga na san agric. Sai muka zo da ya ce mu yi haƙuri, sai muka zo English History Department. Suka ce duk da cewa na ci English ai ba literature. Da ƙarshe dai na samu Islamic Studies History Department. Wayannan duka dai sun zo ne akan ba abin da ni na fi karfafawa ba domin na ganin Islamic Studies ai karatunmu da muke yi a gida ya riga ya ɗauki nauyi abin da ake na boko.
Sha'awa.
Haka dai ne muka tashi sharu muka gama wannan lafiya. To abun da ke da muhimmanci a rayuwa, a ce ka samu hutu baka zo gida ba, baban baya lamuntar wannan. Kullum an gama hutu ya gan wanda suke nan tare da mu su sun dawo hutu ba ya ganka ba, zai nan da nan zai aika gare ka, me kake yi a Mina?
La ilaha illallah.
Ma'anan wannan mutum ya kula da yaran shi.
Haka.
Ba za ka sake shi kana ganin kamar ya isa yin komai ba. Duk abubuwa da ake, ko ka ce za ka je Mina, mu muna ta gani kamar takura ne lokacin nan. Ko Bidda nan muka ce za mu je, zai ce me za ka je ka yi?
La ilaha illallah.
Wasu lokaci in ka ce wurin abokin ka, zai ce shi wani aboki ne ya zo nan ban sani ba. In wani abokin ka ya zo daga Bida, ai za ka nuna mana ga abokin, ya ce ban yarda ba, ban ga kowa. Kana da wani abu da kake so ka ba. Haka dai ne aka yi. Mu muna ganin kamar takura na, amma daga ƙarshe muka gane cewa
Wato ka ja wani hankali ne. Yadda iyaye ya kamata su saka lura. Wato cewa in kana da aboki ya zo nan, ai za ka nuna shi.
Zan nuna shi.
Shi kuma zai monitoring ɗin wannan ya kamata. La
Kai ma in ka ce za ka je wani ba zai hana ba.
Na'am.
Wayannan aka ne rayuwan take ta tafiya. Hatta lokacin da na zo zan nemi aure aka, akwai wata wanda ta zo ta nuna sha'awa ta son auren, sai ya kira na ce ban yarda da ita ba. Ban yarda da ita ba. Ka rabu da ita. Saboda haka nan haka ne muka rabu. Daga ƙarshe kuma muka gano wayansu abubuwa wanda suka yi wannan abubuwa da yawa wanda bai yiwuwa a yi bayanin irin abin da ya faru daga ƙarshe. Amma dai abin da yake tattare da wancan ainihin ita yarinya na wanda yake da an aure da ba za a ji daɗin zaman aure da juna ba.
A nan wato zai zama kamar wato matasa ya kamata su ke sauraron Da yawa abin da za su hango kai a wannan lokacin ba za ka hango ba.
aka iyayensu. Ka iya hango.
Kenan biyayya tana cikin sirrin nasara.
Aka wallahi. Ai shari'a.
To bayan nan akramakallahu, yanzu kamar duniya tana jin ta cika da sunanka musamman a wannan nahiya.
Alhamdulillah.
Shin abu ne mai sauƙi in an tashi gaya wa matashi? An fahimta, abu ne mai sauƙi riskar wannan mataki?
Haka. Da na farko dai shari'u abinda Allah ya nufa suna da karin magana. Sun ce kira ta soko kuma ƙoƙari ba.
To ni ba na jin nufanci.
Eh, zan fassara shi. Ce kyautar Allah ya wulakantar da ƙoƙari.
Na'am.
Mutum a ce ne ka gan shi da abu, sai ni ma zan yi ƙoƙarin zama irinsa. In kyau in baiwar Allah ne ya yi mashi, za ka sha wahala baka cin mashi. To shikenan da zan ce duk abubuwa da ake faɗi a kaina na gan dai ramar Allah ne ya so ya yi wa mutum abu sai gan mutum yana ganin shi da shi. Na biyu kuma iktisabi ayoyin Allah da ake cewa kauniya wa takwiniya. Takwiniya shine wanda muke maganan shi yanzu, cewa dole kafin ka zama abu sai ka motsa jiki. Inda na koro magana daga farko cewa iyayenmu ba su sake aini mun yi rayuwa inda muka ga dama ba. Ina tunawa akwai wani abokina da muna ƙwallo tare da shi. Muna yawo mu uku. Sai wata rana sai babana ya kira ni ya ce ina ganin kana shan taba ko? Na ce subhanallah. Ya ce ba wani subhanallah.
Na gan abokananka da kake yawo da su, na gan su suna shan taba duka su biyu. Na ce ban taba ganin suna shan taba, ni kuwa bana jin warin komai in ba na taban nan ba. Ni inda Allah ya yi kenan. Ko za a ce wani abu yana wari, ni bana ji. Ko ana yi ya gan bera ya mutu a cikin daki ko shi sai amma ni bana ji. Amma ni taba mutum ya sha, sai ban taba jin warin taba daga gare su ba. Ce to suna shan taba, daga yau na raba dangantaka tsakanin, ba na son gansu a nan gida. Da ya gaya mani bayan isha na ranar, sai na je wurin su na ce to wani da wani, na ce ga abin da babana ya faɗa, ya gan ku kuna shan taba ne? Sai dai ya ce ba na gaya maka ya gan mu ba.
La ilaha illallah.
Da yana ta musu cewa baban bai gansu ba, dai yana cewa shi ya gan mu. Ya ce ya raba da tsakanin mu, dangantaka mu ya yanke da wancan kenan.
An bar su.
An bar su. Daga ƙarshe sun zo sun bar shaye-shayen nan. Amma har yanzu shi yakan zo wurina. Sai ce kaga abin da baba yake ta gaya mana, ya raba ni da ya raba ka da mu, kaga abin ya shafe mu, kaga mu yanzu mun tsufa kamar a ce mun haife ka ne. Yace abun da yake ta ji maka tsoro kenan, mu ba mu da wanda zai gaya mana wannan.
Allah.
Kaga abun ya zama to illa gare mu, ga kaga a korana duka ba su da ne ƙarfi yanzu, wayansu ma sun cire. To ka gani abun da yake shafan yara wannan zamani, ba iyaye suna nan ma ba wai ba su da su ba, mafi yawa suna ji amma ba su ga yaran su abin da zai amfane su. To ka gani wayannan har mun yi aure, in kai abin da ba za ka yi ba, baban mu bulala yake yi mana.
Da auren?
Da aure.
La ilaha
in ka isa inda ya kamata a ce kai ne kake jagorancin mutane kuma ba ka da hankali, wani sa koya maka hankalin nan, haka yake gaya mana.
La ilaha.
Saboda haka nan ba mu yi wasa da shanin shi ba. To har ya koya mana inda za mu rinka yi mashi addu'a. Abun inda yake fara ce ku rinka wa babana addu'a da kuma mai sunan ka, ka rinka yi masa addu'a in ka yi kowane sallah. To wanda yake koya maka wancan, ai kai ba za ka manta da shi
Dole, dole, dole.
Haka dai ne muka tashi fa cikin abubuwan namu. Tasbih na aka nan, tasbih da zan ce ya bani a rayuwa tun muna kankana, ban san adadin su ba. Sai ce wanda duk ya kula da sallah zan ka bashi tasbih masu kyau. Haka ne kuwa muna ta aka muka tashi komai da komai. Har da muka zo karatu nan da yake kudatar da mu, mu rinka yi, mu rinka yi, mu ai karatu haka yake da shi, in ka samu zokin karatu to ba za ka iya bari kuma ba.
Ba za ka iya bari ba.
To karatun da ma gaba ɗaya ni ba na ɗaukan wanda ya yi wani karatu. Eh, amma da abin da karatu ke gaya mana, mu muna kulawa da shi gwargwado abin da yake. Mutum dai mutum ne. Akan ce kowa yana da inda Allah ya ba shi illan rayuwa, dan shi ba Allah ba ne. An taba ga
Alkamalu lillahi, ba kowa akwai inda ya tawaya.
Akwai inda ya tawaya. Eh, shi yasa kullum idan mutum yana rayuwa kada ka dage akan ayuban mutane.
Wane mutum?
Wanda duk ya dage, ai wani na kaza, wance na kaza, wani yayi kaza, to in baka yanka zai fi kowa lalacewa daga ƙarshe.
Haka za.
Saboda hadisin wanda kar ku aibanta mutane, in ba haka ba Allah zai yafe musu kuma ya aibanta ku.
Haka za.
Wayannan duka suna cikin karatu da mutane ba su.
Magana ta gaba.
Na'am.
Ka je garuruwa.
Na'am.
Ka yi tafiye-tafiye.
Haka.
Ƙauyuka da birane.
Haka.
Akwai wata tafiya wadda al'amarinta ya baka ta'ajibi.
Na'am.
Ko ka ga wani abin ta'ajibi, ko ka haɗu da wani abin mamaki a cikin ta.
Haka. To duka za a gani tun da yake soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ta kai mu. Za a gan abubuwa da dama, wani gari ka je ka gan wayansu mutanen, yawancin mutane suna son ka kamar sun taba sanin ka, ana tarbon ka, ana yi maka kowane irin abun farin ciki. Wani lokaci ka gan wayansu kuwa su sun daure gaba da kai, ba su taba ganin ka ba, wayansu sunan ka suke, wani ba taba ganin, amma dai ko haɗu nan kana gaisuwa sai ka ga mutum kawai ya dake abin shi baya. Wayannan mun saba da su. Wannan duka abubuwa ne wanda yake in ka gwada shi sai ka yi farin ciki. Abubuwa da aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ba wuta aka shirya masa a cikin riga ba, amma a ce kaman shanin Taif. Ka gan jifa da aka yi wa manzo Allah da yara da baya aka tara suna ta jifan shi, har jini suka zuba, har suka cika takalmin shi. To ka ga shi ya fi wancan matsala ga ni duk abin da ya shafe ni, ko da na je na tuba riga na duba jikin na ce ko zan ga ya ƙone, ban ga wani alama ba.
Ga matsalar cinya ta samu.
Amma ka gani wayan duka alamu ne na sharri da aini suke tattare ga makiyan addini. Suna so ne a ce ai wani ya zo nan gari bai yi wa'azi ba, kaza kaza, ko yayi kowa kaza. Wayannan duka muna ta ganin su. Za a gani wayansu tabi'u Inda na gaya maka Allah ne yake kowane gari zan je. Allah ya hore ni akan wannan ne.
Alhamdulillah.
Kowanne aka gayyace ni, ko sun kai garuruwa 5 za mu je. Kowanne sai mun sayi burodi na kowane gari. Inda ake maulidi, shugabannin masu maulidi muka ba su, kuma kun san da za ku raba su ga wayanda suke mota masu manyan gari. Kowane gari burodi 10 sai na yi wannan. Sannan kuma wanda duk ya zo yana yabo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mun ji daɗi, muna sai ga mu ne muke nuna mutane inda ake son manzo Allah sallallahu alaihi Sai wannan yakan kayatar da zukatar wanda ka ziyarta, suna ɗaukan wannan karatun soyayya da kuma inda ake hidima ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, su ma sun ɗauki wannan karatu kenan.
wasallam.
Domin tunanin mutane inda ka sani sharu, ka san Qur'ani ya ce muna al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru Allah ya alamu hududa ma anzalallahu ala rasuli. Mutanen kawai su ne suka fi tsananin munafinci, a shi kafirci da kuma aini ashaddu kufran wa nifa da munafinci. Ga kafirci ga munafinci. Aka ga malamai su zo, musamman kaje garuruwa bayan lokacin rani ko lokacin rani din kenan, lokacin da ake kwashe amfanin abinci ko gona,
lokacin kaka.
Kaka kenan yauwa. Ta ce a'a, kaka ta zo, malamai za su sa motoci akan hanya, wai an je za a karɓi hadaya ko kuwa sadaka kenan. Su ba su tunani ka zo masu saboda Allah ne. Da irin wayannan tabi'u suna nuna wasu cewa in fa wannan saboda kuɗin mu ya zo fa ba zai iya kashe abubuwa da muke gani yake kashewa ɗin nan ba. To wayannan duka sai gani karatu ne wanda suke ɗaukan shi da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kana yi abunka saboda Allah. Ko sun zo yin magana za a ce kai wallahi inda wani yake yi abun yana burge mu kaza kaza kaza, ko su ma a ta yara da suke tasowa su ma sun ɗauki irin wayannan tabi'u. Aka zo ana kira da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai gani ana su yara har kowa ya shaku shi yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hidima.
To akramakallahu, mutane suna sifanta ka da kai mutum ne mai tawaru.
Alhamdulillah.
A tahaddusan bi ni'matillah.
Alhamdulillah.
To baka ganin yana daga wani kira zaka yi, yana daga cikin sirrin samun ɗaukaka ƙasa da kake yi da girman Allah komai ƙanƙanta su.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya Sharif, inda na gaya maka daga farko, komi abinda kullu muyassirin bi taysirihi, duk abinda ka gani ya sauƙaƙa ga mutum da sauƙaƙawar Allah ne. Mun gan kawunan mun tashi cikin irin wannan tawadu, iyayenmu da babana da mamana ba su da girman kai.
Allahu akbar.
Mun ɗauko in abun gado ne za mu ce mu yi gado a nan. Sannan karatu ya koya mana kuma wanda duk man tawaba lillahi rafa'u Allah, wanda duk ya kaskantar da kai ga Allah, Allah zai ɗaga shi daraja. To wannan aini tawadu lillahi na mutane ba su gane shi ba. Suna gani tawadu da kake yi cikin sallanka da azumi, su ma tawadu ne. Kana yi wa Allah kankan da ka zo yin zama gaban Allah ka kiyaye ladabi, ka yi komi da komi. Haka ne ka zo cikin jama'a ka kiyaye wannan ladabi. Domin lokacin da ka kalle mutane, aka kalle mutane, ka ga ba wanda yake rigima irin ka, ka sai ka sa kafanka akan kafa ɗaya, ka yi zaman kasaita, wani abu ne zuciyarka ke gaya maka wannan girman kai ne. To zai tawaya maka daraja a wurin Allah. Allah baya son aka nan ka nuna mutane ka kafi su. Wannan shine karatun da idan aka zo ana batun tarbiyyar mutane wanda ake cewa tasawufi din. Wannan shine abin da yake mutane ba sa kula da shi. Wazaru zahiral ismu wa batina, wanda Allah yake cewa. Ka gan ba abin da yake sharri kamar hasada. Kamar maganan malamin ahlarin wa yarumu alayil alkazibu wal gibatu namimatu wal ujibu kibru ru'yatul fadli al ghairi. Wayannan duka abubuwa to ai cikin zukata ne.
Ba zan katse ka ba.
Na'am.
Lokaci yana tare da mu. A ƙarshe wani jan hankali za a yi ga matasa, ba iya ɗan 'yan ɗariƙa ba, musulmai gaba ɗaya.
Haka nan. Ainihin nasiya wanda yake kullum na yi wa kaina cikin tunanina, kuma na ga wa yarana, na ga wa ɗalibaina, wanda duk na hadu da shi, shine mutum ya ɗauki rayuwar duniya abu mai sauƙi. Sannan inda duk ya zauna da mutane yana mulahaza, Yana kulawa da irin zama da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da mutane a duniya.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ka kalli inda ya zo cikin sa kasan Jaziratul Arab, irin wauta da ke tare da su lokacin na rashin shari'a da kuma aini abin da yake ba wani abu ba a wurin su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zo mana da rayuwa gaba ɗaya irin wautan nan da ake mu ma aka ne muke yanzu. Aljahiliyatul ula mu na mu jahiliyatul ukhra. Jahilci na wannan ko malami zaka zanto mai wa'azi yanzu sai ka biyo a hankali a hankali ga mutane. To mutum ya rinka yin mu'amala da kowa a cikin koshin hankali. Duk wanda yake da haƙƙi tun daga tsakaninka da Ubangijinka ka kiyaye. Allah yana son mu, amma kuma baya son mu shiga ainihin harkan da yake zai kawo rigima tsakaninmu da shi. Girman kai yana da cikin wayannan mutum ya zamanto yana bautar Allah, ba ka kafa kanka kai wani abu ne. Sannan kuma tsakaninka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka san hakoki da suke nan na soyayya, gayar soyayya gare shi. Idan ana rige-rige ko mutane suna surutu, kai ka tsaya ka san me da mene ka ɗauko na matakin soyayya ka da manzo, inda Sayyidina Abubakar yayi, Allah shi kara mashi yarda. Ka gan Sayyidina Umar yana ta gwagwarmaya ne da a ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai a ce Umaru, sai a ce Abubakar. Kuma kowa na ta yi da aiki ne ba da surutu ba ne, hidima ake ta yi. Wannan hidima shine aka samu karamci cikin mu yanzu.
Alhamdulillah.
Eh, za ka gani a ta wanda suke intisabi ga ilimi, daga an je an samu ilimi kuwa sai a zama abun tausayi kuma.
Ba albarka.
Domin babu albarka cikin komai da kasan yana bukatan albarka. In kai ilimi ka rinka abinda babanmu yake gaya mana kenan, sai kar ka yi zai ce gawa yake ke kan sanama, kar ka nemi ilimin marasa kariya. Yace tsiraran ilimi, ce ka wahalar da malami yana karantar da kai, gashi ne yana da buƙata abin da zai ci, baka taimake shi ba kuma kana da shi. Ce ko ba ka da shi, ka je ka yi aiki ka rinka bayarwa. Ce inda duk ce ko ka koma cikin daji ka kafa gari, Allah zai mai da shi birni, kuma za ka duk abin da ake buƙata ko ba shi a can, Allah zai hore ana kawo maka. Wannan shine abin da ilimi yake buƙata. Saboda haka ana buƙata mu zamanto muna mu'amala da kowa cikin kamata, a ta wanda ba musulmai ba, kar ka nuna wasu kyama.
To kan cinye ma lokaci.
Haka.
Ba maudu'i da ba ne ba.
Eh, ai yana da kyau.
Mutane Na tabbatar kun amfana da abin da kuka ji na tarihin malam da kuma irin faɗi tashi tun daga tarbiyya daga gida, da irin yadda iyaye suke saka ido kan yaransu. Wannan duk darasi ne a gurin ɓangarorin guda biyu, da su iyayen da su kuma yara, tun da dai ga shaida muna gani, waƙi ya tabbatar mana da shi. Abin da ya sa muke irin wannan tattaunawa, 'yan uwa, saboda mu ga me za a iya riƙa daga abin da magabata suka riska na daga albarka. Don in ba irin wannan ba, ba yadda za ka ji irin wa'annan maganganun, tunda ba a wajen maulidi za a baka labari ba. Irin wa'annan kuma suna zama mana kamar wani documentation ne da za mu ajiye shi ko mun tashi neman wani abu. Malam, sai a yi sallama da masu
Alhamdulillah, mun gode ƙwarai. Allah ya saka muku da alkhairi da kyakkyawan sauraro da kuka yi. Allah ya sa kuma dacewa cikin al'amuranmu duka.
To alhamdulillah jama'a, sai kun gan mu a shirinmu na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.
Ma'assalam.